Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya suka yi dukkansu. Alhaji Hudu ya tashi yana cewa, za ku makarar da ni, don Allah Hajiya a kyautata wa yaron nan kamar yadda na san ki da tarbar baƙo. Wannan yaron na musamman ne, ɗan babban gida ne. Babban kuɗi dai. To shi kenan Alhaji, insha Allahu ba za ka ji kunya ba. Yauwa ranki ya daɗe, to sai na dawo, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Amin ya ce ya fice daga falon. Hajiya Larai ta tashi ta ce, mu je in ji meye matsalar Safnar, ko sun motsa ne suwa? Bakin matambayi. Ta ba wa Sukaina amsa, ta yi dariya. Suka wuce ɗakinsu. A kwance suka samu Safna, sai dai ta shirya tsaf da ita. Ta shirya tsaf da ita, ta sha gayu, amma fuska ba kwalliya. Lallaɓa ta Hajiya Larai ta ce su tafi airport ɗin. Ba ta yi jayayya da Hajiyar ba, ta tashi tana hararar Sukaina. Yayin da ita kuma take mata gwalo, Hajiya tana musu dariya. Ta rako su har gurin mota, sai da ta ga tafiyarsu kafin ta koma gida. Jirgin na sauka a airport ɗin su kuma suka ƙaraso. Sukaina ta nemi guri ta adana motar ta kalli Safna ta ce, wai ni sister, ya ma zan yi in gane man ɗin nan ne? Ko lambarsa ban da shi. Ba tare da Safna ta kalle ta ba ta ce, idan ya neme ki ya rasa sai ya koma inda ya fito. Ko dole ne sai ka samu komai yadda kake so? Tsawon minti 2 ta ɗauka tana kallon ta, sannan ta yi murmushi mai sauti ta ce, my sister kenan, Allah ya kyauta to. Amin ta amsa tare da hararta, ta tuntsire da dariya don ita ko kaɗan tsiyar Safna bai ba ta haushi, burge ta ma take yi saboda tana son mutum mai ra'ayinta. Fitowa ta daga motar ta rufo ƙofar, wayarta tana hannunta, ta ɗare kan gabar motar ta kira Abbanta tana tambayarsa yadda za ta gane shi. Bai da tabbas ɗin yadda zai kwatanta Abbas, sai ya zaɓi ita ta masa kwatancen inda take, ya kira Abbas ɗin ya sanar da shi. Haka kuwa aka yi, bayan sun kashe waya da kamar minti 15 ta ga handsome guy ya nufo inda take, hannunsa ɗauke da baƙar jaka. Yana tafiya tamkar mai jin bacci ko wanda ya gaji. Gaba ɗaya ta maida idanunta gare shi da nutsuwarta, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ya ƙaraso jikin motar ya tsaya nesa kaɗan da ita, ya mata sallama. Yana duba agogon hannunsa. Amsawa ta yi fuskarta a sake. Ta sauko daga saman motar ta ce, Abbas El Yakub mai nasara. Bai kalle ta ba har yanzu, ya ce, yes I am. Nice, you are welcome baƙon Abba. Za mu wuce ko? Sai a lokacin ya kalle ta ya jinjina mata kai ya ce thanks, sannan suka wuce mota. Baya ta buɗe masa ya bismillah ya shiga ya zauna, ta rufe ƙofar ta dawo ta shiga gurinta. A lokacin Safna tana waya da ya Umar ɗinta ne, yana ƙara tausasar zuciyarta a kan rashin Najib da suka yi. Kallonta Sukaina ta ga tana goge ƙwalla, sai ta ji jikinta ya yi sanyi. A hankali ta mayar da motar sai da suka miƙe a kan titi sannan ta sake kallonta. Ta sassauta murya ta ce, haba sister, wai sai yaushe za ki daina wannan koke-koken ki bi shi da addu'ar da ya fi buƙata? Na ga ko su Inna, wato Mamma, sun bar wannan kukan zuwa yanzu dai sai addu'a fa sister. Wanda ya mutu ya mutu kenan sister, ba zai dawo ba, ki masa addu'a shi ya fi buƙata. Abbas da yake baya ji ya zuciyarsa ta tsinke, don kuwa duk abin da ta faɗa a cikin kunnensa ne. Hankalinsa ya mayar gare su sosai don jin amsar da wacce ake yi wa maganar za ta bayar. Thanks sister, just keep praying for me. I will get myself soon. Ta ce cikin sanyin murya ba tare da ta kalli Sukaina ba, Allah ya sa sister. Kamar ba za ta yi magana ba, sai can kuma ta jiyo maganar ta ƙasa-ƙasa ta ce amin. Tausayinta ne ya kama shi, ya sake jin rauni matuƙa a zuciyarsa. Ya fahimci yadda take ji, mutuwar ɗan uwa akwai zafi. Ba ya jin zai iya cire mutuwar Munirat daga zuciyarshi, shi da yake namiji ma, balle ita mace. Ya san sai dai ya yi iya ƙoƙarin shi kawai wurin yakice abin a wasu lokutan. Ajiyar zuciya ya sauke ya lumshe idanunsa tare da jingina da bayansa a jikin seat. Babu wanda ya sake magana a cikinsu har suka iso gidan Alhaji Hudu Mai Gwal. Sukaina ba ta tsaida motar a parking lot ba sai da ta isa main door na shiga cikin gidan. Kafin ta tsaya ta kashe motar, tare suka fito dukkaninsu su ukun daga motar.
Yayin da Safna ta yi wucewarta cikin gida ba tare da ta kalli inda Abbas yake tsaye ba. Shi kuwa ya raka ta da idanunsa yana wani basarwa kamar ba ita yake kallo ba. Tausayinta ke ƙara ratsa zuciyarsa, bai san ta ba, amma ya ji a ranshi bai son damuwar da take ciki. Duk da shi ma yana cikin kwatankwacin nata damuwar. Kawo in taimake ka da jakar, Mai Nasara. Cewar Sukaina tana miƙa masa hannu, janye idanun shi ya daga bin Safna. Ya kalli Sukaina ya sauke ƙaramar ajiyar zuciya ya ce, "No thanks, mu je kawai." Murmushi ta ce, "To shi kenan." Ta yi gaba ya bi ta a baya har cikin gidan. Sosai Hajiya Larai ta karrama shi da mutunta shi kamar yadda ta san mijinta yake buƙata, suka gaisa cikin mutunci. Sannan ta umarci su Safna su shirya masa abinci. Ko da suka shirya masa komai, sai Sukaina ta riƙe hannun Safna ta zauna. Ta zaunar da ita a kusa da ita, ta kalli Abbas da ya fara lallaɓa abin da aka kawo masa. Da ya fara tattaɓa abin da aka kawo masa cikin wayewa ba tare da duhun kai ba. Mai Nasara, bari mu taya ka hira ko? Na fahimci kai na musamman ne a gurin Abba, tun jiya yake nanata mana zuwanka da darajarka a gurinsa. Wasu Safna sanyi kawai aka yi da ruwa ya daki babban zakara. Amma ba a canza hali ba. Wata uwar harara ta wurga wa Sukaina a sace, yayin da shi kuma Abbas ya kalle ta. Bayan Sukaina ta nemi izininsa, don haka ya ga hararar da ta banka wa Sukainar. Ya so ya ce a'a, amma ganin abin da ta yi ya sa shi yin murmushi ya ce, "Na gode da karramawa." Ko a jikin Sukaina ta basar kamar ba ta ga hararar ba, ta fara jefa masa hira yana amsawa kaɗan-kaɗan. Wani kuma ya yi murmushi ya jinjina kai. Yana lura da yarinyar duk ta takura da zaman gurin, ga wata harara da take banko masa idan ta faki ido. Shi kuwa yana lura da ita ta wutsiyar ido. Glass cup ɗin hannunsa ya ajiye, ya kalle su duka ya ce, "I'm okay, ina godiya." Har ka me? Bai amsa ba sai kallon Safna da ya yi, bai ce komai ba ya tashi tsaye. Sukaina ma ta tashi ta ce, "Okay, bari in nuna maka ɗakinka ko?" Ba damuwa. Ya ce yana gyara tsayuwarsa. Safna ta tashi fu ta bar gurin. Yayin da Sukaina ta wuce da shi ɗakin da zai kwana a cikinsa. Ko da ta koma gurin Safna sai da suka yi ta rigima wai Sukaina tana da rawar jiki da ba da kai. A kan wannan yaron ta tsaya ɓata time ɗin. Abin ya ba wa Sukaina mamaki, wai Abbas ne yaro, to ita dai girman kan Safna ya fara ba ta dariya ma ba haushi ba. Dan ita a girman kai ta ɗauki hakan ta ɗora wa da ɗora wa kai wahala, don kuwa ce masa take yaro. Umar ɗinta ne kawai ba yaro ba a gurinta, don ko ya yi sa'ar Bello ma don ko ya yi sa'an Bello ma ba Najib ba, shi dai bai yi aure ba ne kawai. Shiru gurin yake, ba ka jin hayaniyar komai sai filfilawar iska. Kowaccensu tana zaune ne a kan kujerar roba fara, yayin da sauran kujerun da suke gurin suka kasance wayam, ma'ana ba kowa a kai. Kin ji iska mai daɗi mai lafiya sister. Ni irin wannan iskar ta fi min ta fanka da air condition. Banda ciwo ba a samun komai daga cikinsu. Kallonta kawai Safna ta yi ba tare da ta yi magana ba, ta ɗauke kanta ta mayar da idanunta zuwa jikin wata bishiyar da take kaɗawa sosai. Ba ta damu da yadda ta yin ba, ta basar ita ma ta kalli sama. Da sauri ta tashi ta ce, "Wait dear, wayata zan yi waya 8. Zan yi waya 8 da Reed, ga shi 8 saura minti 1, kuma na bar wayar a ɗaki, ki ɗan jira ni bari in zo don Allah. Ta fara sassarfa tana cewa, kin san shi bai da wasa da lokaci, kafin in ƙarasa ciki ya kira. Kafin in ƙarasa ciki ya kira. Taɓe baki ta ta ja guntun tsaki. Dan ita Ridwan ɗin ma yaro take ce masa, bai fi ɗan aiken kiranta ba. Wai fa in ji ta. ‘Yan mata, ‘yan mata kuna da raini wallahi. Kun iya yarintar da gayu kamar ku kuka zana ganuwar garinku. Shirin da ta zauna ya sa ta fara tunanin yayan nata da yadda yake ji da ita da wasu abubuwa da suka faru a tsakaninsu. Hawaye ne suka fara bin kumatunta, cikin muryar kuka ta ce, "I really miss you dear, yayana, Allah ya ji ƙanka." Ta kifa kanta ta ci gaba da shashsheƙar kuka. Bata ji zuwan mutum ba sai ji ta yi an amsa mata da amin. Da sauri ta ɗago kanta ta sauke idanunta cikin nashi. Ya kuwa kafe ta da idanunsa da suka yi ja, shi ma tun ɗazun yake kallon su ta barandar ɗakinsa. Tun Sukaina bata tashi ba, tafiyar Sukaina da kukan da ya ga ta fara yi ya sa zuciyarsa karyewa, ya taho gurinta.
Saboda matuƙar tausayin da ta bashi. Janyo kujera ya yi ya zauna a gabanta ya ci gaba da binta da kallo. Ba ta yi tsammani ba. Ta ga ya kai hannunsa jikin fuskarta ya fara share mata hawayen fuskarta. Yana girgiza mata kai. Tun da Najib ya rasu sai yau ta ga yankin ɗabi'arsa a gurin wani. Tamkar doluwa haka ta tsaya kallonsa tana mamakin ƙarfin halin shi, shi kuwa ko a jikinsa. Ya ci gaba da share mata hawayen sai da ya share su tas sannan ya tausasa murya ya ce, "Mene ne? Me yasa kike kuka? Faɗa min, faɗa min mana." Kasa magana ta yi sai ci gaba da ta yi da kallonsa tana gani tamkar yana mata gizon yayanta. Haɓarta ya tallafo yana kallon cikin idanunta ya ce, "Kin rasa yayanki ko? Shi ne kike jin ciwo mai zafi a zuciyarki. Haka ne, to idan wani kuma aka jarrabe shi da ninkin abin da ke kike ji fa? Ma'ana ya rasa makusantansa biyu a lokaci guda, yaya zai ji? Yaya zuciyarsa za ta kasance?" Ba ta yi magana ba sai janye fuskarta da ta yi daga hannunsa ta sunkuyar da kai tana shashsheƙa. Hannunta ya riƙo domin shi ma yana ganin ta a daren nan. A daren nan ya ga Munirat ta bayyanar masa a fuskarta. A hankali sosai ya ce, "Safna." Kanta ta ɗago ta kalle shi ya girgiza mata kansa ya ci gaba da magana. "Ina son Asma so mai zafi, amma haka ta tafi ta bar ni duk da na rasa ta tun farko. Amma mutuwarta ta fi min ciwo. Ban fita daga wannan ƙuncin ba. Ƙanwata da na fi so a rayuwata bayan mahaifana ta bi ta, ma'ana ita ma na rasa ta a 'yan kwanakin nan. Ina jin ciwon mutuwar waɗannan aminan junan a cikin zuciyata. Jinina da ɓargona. Ina masifar son sistata amma mutuwa." Sai ya kasa ƙarasawa saboda muryarsa da take rawa. Kallonsa take yayin da hankalinta ya ƙara tashi saboda yadda ta ji tausayinsa ya kama ta. "Safna." "Na'am." Ta ce ita ma kamar za ta yi kuka. Za ki zama ƙanwata?" Hawaye fal idanunta take bin shi da kallo. Ya sake girgiza mata kansa ya ce, "A'a, I'm back Safna. Ni ne wannan yayankin ya dawo, ke kuma ke ce waccan ƙanwar da na rasa. Kin yarda?" Hawaye ne suka gangaro yayin da ta ɗaga masa kai, ya miƙa hannunsa again yana share mata hawayen ya ce, "To daga yau kin bar kuka. Idan kina da matsala ni ne first before Daddy da Mommy ko?" Ya ƙarashe da malalacin murmushi. Murmushi ita ma ta masa tare da sauke ajiyar zuciya irin ta mai kuka. "Saura ciwo ɗaya kacal a zuciyata. Na samu sassauci my sweetheart ta dawo." Ya sumbaci bayan hannunta ta yi saurin janyewa tare da sunkuyar da kai ya ce, "Wai mene ne kuma, ko dai baki ɗauke ni yayan ba ne?" Murmushi kawai ta yi, ya taya ta suka yi shiru can kuma ya fara janta da hira a nutse. Cikin aji kamar yadda yake yi da Munirat kafin wani lokacin kowannensu ya nemi nauyin zuciyarsa. Kaso 30 babu ya ce mata ta dinga kiran shi da sunan da take kiran yayanta, shi ma zai dinga kiranta da sunan da yake kiran ƙanwarsa. Ya ce ta faɗa masa ya ji. Ta faɗa masa ya ji. Ta girgiza masa kai don tana ji ba za ta iya kiransa dear ba, to a kan me ma? Duk daga dukkan alamu shi kaɗai Allah ya hore wa baiwar da zai raba ta da ƙuncin da ke zuciyarta. Fuskarsa ya haɗe ya ce, "Ba za ki faɗa ba, wai ma ina ce dear kike ce masa." Gwalalo idanu ta yi, ta manta ya ji abin da ta ce tun farkon zuwansa gurin. "To sai me? Mene ne a ciki? Ni da nake kiran ƙanwata sweetheart fa." Nan ma idanun ta sake warowa, ya mata ‘yar dariya ya ce, "Shirmammiya. Kowane mutum mai daraja a gurinki za ka iya kiransa da dear ko sweetheart, ba wai hakan na nufin yadda kika ɗauka ba ne." Ya ƙarashe da nuna ta ya ce, "Sweetheart," sannan ya nuna kansa ya ce, "Dear," tare da haɗe fuska. Murmushi ta masa kawai tana bin shi da idanu tana jinjina wa ƙarfin hali irin nasa, wai ɓarawo da sallama. Tashi tsaye ya ce, "Okay, zan je in kwanta sweetheart." Tana murmushi ta miƙa masa hannu ya bi hannun da kallo ya ce, "Ya dai wayarka?" Faɗi kawai ya ce yana gyara tsayuwarsa, "To me za ka ɗauka? To a me za ka ɗauka?" Murmushi ya koma ya zauna ya kalle ta ya ce, "Ke dai ki jero min kawai sweetheart, okay?" Ta ce tana masa wani kallo na zan ga yadda za ka yi. Ta fara ƙirgo masa lambar sai ta ga yana rubutawa a iska. Dariya ma ya ba ta. Ta kuwa dara bayan ta gama bashi ta ce, "Uhum, jero su in ji."
Tashi ya sake yi ya fara tafiya yana ɗaga yatsansa yana jero lambobin, tana bin bayan shi da kallo. Har sai da ya gama jerowa sannan ya juyo yana murmushi ya ɗaga mata gira. Ya ce, "Sweet dream, sister." Sannan ya ɗaga mata hannu ya juya ya ci gaba da tafiya. Tunda take bata taɓa ganin mutumin da ya burge ta kamar New yayanta ba. Salonsa na musamman ne, ajiyar zuciya ta sauke tare da ɗaga masa hannu. Da sauri ta sauke da ta tuna fa ashe ya juya baya ba zai ganta ba. Mai nasara, suka jiyo muryar Sukaina. Ya juyo ya kalle ta sannan ya ce, "Ya kike?" Tare da mai da kallonsa kan Safna. "Lafiya lau, ya daren?" Hmm. Ya ce sannan ya juya ya ci gaba da tafiya a hankali yana cewa, "Amma fa kin shanya min ƙanwa." Kallon Safna da ta harare ta yi tana murmushi mai ɗauke da mamaki ta ce, "Au, Safna? Sorry, wallahi hira ce ta yi daɗi." Hmm ko? Eh, amma ka taya ni ba wa ƙanwar taka haƙuri. Daga can nesa ya juyo ya kalli Safna ya ce, "Ba za ki yi haƙuri ba. Bye." Ya sake ɗaga mata hannu sannan ya juya da sauri ya bi bayan wasu flowers ya shige cikin gida. Murmushi ita ma ta tashi daga gurin. Sukaina tana mata magana ta yi banza da ita. Har su masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.